من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا عصيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah maɗaukin sarki godiya, Allah mai komi mai kowa, wanda ya ƙaddare mu da zakkuwa wannan hitami na cika Alƙur'ani mai girma. Babu shakka Allah ya yi muna gudunmuwa ta alkhairinsa mu zo a yi bukin Alƙur'ani da mu. Kuma kamin in yi magana ɗaya biyu, ina addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah shi wa malam rahama. Allah ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah ji kan malaman jihadi na wannan ƙasa, Sheikh Usman bin Fuduwe, Shehu Abdullahi bin Fuduwe, Shehu Abdulsalami na Gimbana, da jikoki da 'ya'ya. Ina roƙon Allah shi musu rahama. Allah ji kan Malam Buhari ɗan Shehu Usmanu da Malam Buhari ɗan Abdulsalami. Allah shi jagora ga jikoki, Allah shi aza dugadugansu inda sun ka ɗauke nasu. Babu shakka addu'a ta bata tsaya nan ba, ina addu'a Allah ya ji kan mahaifanmu. Allah ya sa sun huta, Allah shi yahe musu kurakuransu. Ina roƙon Allah shi jagora ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da mataimakansa kowane mataki, majalisar malamai, gudanarwa da agaji. Kamin in ce wani abu, ina addu'a ta alkhairi ga mai girma Sarkin Kabin Jega, wannan bawan Allah da yake ba da kula ga waɗanda an mabiyansa. Duk lokacin da an ka ce akwai wani aiki wanda za a yi wanda ya shahi al'umma, To babu shakka in kai wargi, Sarkin Kabi na riƙonka. Muna roƙon Allah ya saka ma da alkhairi, Allah shi ma gudunmuwa. Abubuwan da ake so na alkhairi, Allah shi kawo su. Abin da ake gudu na sharri, Allah ya kiyaye. Ina addu'a ga waɗannan jami'ai namu da suka zo suka halarce mu, duk muka ce muna wani buki, kowane mataki nasu, jami'anmu na tsaro suna ba da gudunmuwar zakkuwa da kansu ko da wakilci. To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ɗaga likafa ta ci gaba. Babu shakka, kamin in ci gaba, ina addu'a ga su 'yan kwamitin wannan makaranta na gudanar da ita da kuma kwamitin uwayen yara na wannan makaranta. Ina roƙon Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa. Aikin da aka wa addini, Allah ya sa mu yi hira abin nan gidan aljanna. Babu shakka ina addu'a ga su shugabannin wannan ƙaramar hukuma na Jega na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, majalisar malamai, gudanarwa da agaji, da ku da sauran ɗaiɗaikun shugabannin da adda mataki na ƙasa da jiha waɗanda annan ƙaramar hukumar Jega, wanda wannan aiki ba dare ba rana. In an kai wannan ba a samun mako sai a yi wannan. Tsakani da Allah, motsi da aiki na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna duk Najeriya, kowace local government sai dai ta koyi da Jega. Don Jega ba makon da ba a motsi. In ba a yi bukin saukar Ƙur'ani wannan makaranta ba, an yi waccan. In ba a yi waccan ba, an yi wagga. In ba haka ba, an sako aikin jiha kuma kun tarba, kun riƙa, kun ɗauka. Ba a ko shawarta ku a sa kuma ku ce sam'an wa ɗa'atan. Allah shi muku gudunmuwa. Allah saka muku da alkhairi. A nan ina addu'a ga malaman waɗannan ɗalibai. Gudunmuwar da kun ka ba ɗaliban nan na tarbiyya da tsayawa ku ga karatunsu ya tafi bai kare ba, tare da wani motsi da an ka samu baya, to Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ƙarho zukatanku ga yin kowane aiki don Allah. Malaman wannan makaranta zuciyarsu bata kare ba, cewa ba su karantar da ɗalibai sai an ba su kuɗi. Idan aka samu jinkiri ko wani abu bisa ga abin da ya zanna al'umma na, kuma kowanne wanda ya ce yana tsaye cikin wannan ƙungiya yana wa'azi ko yana kira, ya yi nazari. Ko da abin da za a biya shi ko babu abin da za a biya shi, bai ware zakkuwa ba, bai cewa ya aje aiki. To ina muku addu'a, Allah shi azikita ku ba sai nan gehen karantarwa ba. Babu shakka akwai wani malami na addinin Musulunci wanda ke magana cewa ba a neman arziki da addini, amma fa addini na arziktawa. Inda ana neman arziki da addini, da duk wanda annan bai kai haka ba yau. Domin malamanmu da a cikin zaurra suna karantarwa ba mai albashi, ba wanda ke jiran wata yayi a bashi kaza. Malamanmu da a tsaye suna wa'azi a mimbari ba dare ba rana, ba wanda adda albashin da ake ci a bashi kaza, amma kuma Allah ya riƙe shi, ya riƙe gida ne. To duk lokacin da ka koka, sai Allah ya mai da kuka naka. Duk lokacin da ka dogara ga Allah, ka ce aikin addini kana yi ne, ko da an samu matsala ba za ka yar ba, to Allah bai bari ka koka. Amma duk wanda ya koka ya ce sai an bashi abu, to kuka nashi na. Allah ka kiyaye mu. Bayan haka, jama'a, mun zo buki na sauka Alƙur'ani. Ga ɗaliban ilimi sun yi karatun Alƙur'ani kuma an ji ƙira'a mai kyau.
Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake magana a cikin Alƙur'ani, ya ce, "Warattilil Qur'ana."
ورتل القرآن ترتيلا.
Allah ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda an mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan za ku karanta Alƙur'ani to kakku yi mai cinsa. Ku yi tartilin karatunsa. Tartili. Menene tartili? A karanta Alƙur'ani duk harafin da an ka faɗa ana iya gane shi. Kada a karanta shi da haɗe wasu harufa. Sheikh Abdullahi bin Fodio yana cewa, "Wala talukuhu kalaukil baqari, bal a'ribu kaza ata an Umarin, tajwiduhu i'da'u lil hurufi bi haqqiha wa hukmiha ma'ruf." Kada ka karanta Alƙur'ani kana mai karatu a wa saniya na cin haki. Ku karanta shi da al'irabinsa. Haka ya zo daga Umar ɗan Khaddabi. Abinda a tajwidin Ƙur'ani ba kowane harafi haƙƙinsa da hukuncinsa wanda an ka sani. Don haka duk wada mutum lokacinsa ya tsawo yana karatun Alƙur'ani, idan ya samu ƙira'a mujawwada, ƙira'a mai kyau, to lokacinsa bai tsawo ba. A tsaya a karanci Alƙur'ani yadda za a ba kowane harafi haƙƙinsa. To nan na mutum zai buɗe baki ya roƙi Allah kuma addu'an nan ta kai. Amma idan kana karanta Alƙur'ani ba wanda yake ba, kana roƙon Allah amma ana mayar ma. Don mi? Domin kayi lahani. Wani irin lahani? Lahani na kure. A karatun Alƙur'ani da dolgi yana iya faruwa ga wanda ya san shi. Ya tai wurin karanta shi ya ɗora karantawa da wani salo. Wajen salon nan sai ya dolgi. Wanda bai san shi ba shi kure ya kai. Ɓanna ɗai ya kai. Ta bakin wani malami namu da an ka rubuta, wani ya rubuta littafi ya ce a kai mai duba. Aka kai mai duba, an ka ce malam kaka, ya ce babu wani abu, babu gyara ciki, duk kure na. Malam to a za a ce bari ɗaya hi. A sa mai biro a caga, a caga, a caga, a bari kawai a kai ga wuta a ƙone. Don haka ashe kenan a yi karatu mai kyau. Ƙur'ani duk inda aka karanta shi, to Allah bai barin wannan wurin sake. Babu shakka, abinda mai girma Sarkin Kebbi ya faɗa, magana ce tabbatatta a hadisin manzon Allah da kuma a ƙawal ulama. Duk inda an ka mai da Ƙur'ani abin karatu, to wannan wurin Allah zai kiyaye shi. Duk irin hitinnun da ka tasowa, Allah zai tsare wannan wuri da hitinnu. Kai ba ma hitina ba. Idan aka ɗauki yaro aka kai shi makaranta shi karatu, Allah ya wa uba ne cikawa. Ana kai yaro ana faɗa mishi harafi na farko a Alƙur'ani, ana karanta da shi bismillahi. Yaro na cewa bismillahi, duk azabar da aka wa uba ne an bice ta. Alfarmar karatun Alƙur'ani. Saboda haka, a nan ina kira zuwa ga uwayen ɗiya, ina kira zuwa ga dattiban shiya, ina kira zuwa ga masu mulkinmu. A ba makarantun nan addinin musulunci muhimmanci. Kada a maishe su kamar akwai kamar babu. Babu abin da ya kamata musulmi ya ba muhimmanci wanda ya hi addini ne na musulunci. Babu shakka, dukkanin ilimin mukka abin nema na, kuma abin biɗa na, kuma waɗanda ake amfani da su na, kuma Allah ya ji da littafi da su. Turanci, Suryananci, duka Ibrananci, Larabci, Duka Allah ya ji da littafai daga sama da waɗanga harussa. Gaba ɗaya daga Allah suke. Amma yau abin da Ƙur'ani ke karantarwa, to shi ya kandame waɗannan duka. Amma kuma ba a kore a nemi wannan ilimin, musamman da ya zama yanzu a ƙasashenmu harshenmu wanda an ka ce shi za mu bi shi na Ingiliziya, shi an ka ce za mu bi. Amma ko da aka zo ƙasar nan aka ce an ci mu da yaƙi, wanda an ka ce, to mu muna da harussanmu na Hausa, muna da Fulatanci, muna da Larabci, duk ana amfani da su, kuma har yanzu ba su ɓace ba. Don haka duk wanda a cikin yankin ƙasar Sokoto ta asili, in an ce Sokoto asili, ya shahi Naija, Kebbi, Sokoto, Zamfara. Sokoto asili kenan. Ya san da cewa ko ya ji ko an faɗa mai inda aka fito, ana mubadalan magana da Larabci, ana mubadalan magana da Hausa, ana mubadalan magana da Fulatanci. To kada mu yi sakaci da yarenmu da an ka san mu da shi, shi ma wani ilimi na na musamman. Don haka harshen Larabci shine harshe wanda za a magana da shi a lahira a aljanna. Ko baka san B ba, ko baka san ba ba, ko baka san A ba, idan Allah ya maka mutuwa, to da Larabci za ka magana. To kai ƙoƙari tun da nan ka sani mana. Don haka ina kira zuwa ga uwayen ɗiya su mai da hankali karatun ɗiyansu. Kuma kowane a yi karatun zamanin, a yi karatu na addini, domin a zama da fika-fikai biyu. Ba inda za a ɓace ma, ba inda za a ɓoye maka. Da babu wannan gare mu, da yanzu an bashe mu bayi. Amma Allah ya samu na da gwaraji waɗanda suka wa addinin Musulunci aiki, kuma sun ka tsaya suka yi karatun bokon. Yanzu ku dubi bawan Allah da ya gina makarantar ga ya basuwa. Duk matsayi da aka kai Najeriya na mukami, abin da ɗaya bai riƙa ba shugaban ƙasa, amma fa mana sakatare ya kai na ƙasa. Saboda haka ashe kenan karatun da ya yi na boko da ya zai ya yi karatu da sunan Allah, ya amfani al'umma, don ga abin da ya bari, kuma ya ce ya ba Allah. Babu shakka ya ba da wuri, ga ya can ana sallar Juma'a, ga hina an faɗaɗa shi. Duk abin da ya bari duniya bai ba abin da ka amfani ba irin waɗanga. Saboda haka duk wanda Allah ya sa yana da hali, ya yi sakaci har ya mutu bai bar baƙiyatu khairin ba, to wallahi wannan babu mutum. Ya zauna rayuwar duniya, amma duniya ta ruɗe shi. Don haka ina kira zuwa ga waɗanda Allah ya sa suna da abu ga hannunsu, to su wa kansu tanadi. Kada mutum shi mutu motsai, bai bar komi ba wanda shi zai amfani da shi, ya bar ma 'ya'ya naman kishi ya da kaya. Don haka ina kiran ku kamar da Allah ke cewa, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Idan Allah ya yi kira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira, to ana kiran masu imani su tanka ma kiran nan na Allah da kiran manzon Allah. In Allah ya kira su ga abin da ke raya su, Annabi Muhammad ya kira zuwa ga abin da ke raya su. Wallahi duk abin da za a yi za a gama wata rana, ko an ce an yi zama duniya sai kaya musu. Duk abin gada aka yi da kwaramniyar gada aka yi wanda Allah ya wa cikawa an ka tashi alkiyama. Zaman da aka yi cikin kabari tun daga Habila da Ƙabil. In an ce kwanan ka nawa cikin kabari, sai ce rana za ta waɗi ya mutu, yanzu ga soya ta waye ya tashi. Ko rana ta bullo ya mutu, yanzu ga rana za ta faɗuwa gashi ya tashi. To abinda a haka, ashe iya hankuri ka daure. Babu abin da za a yi sai an yi hankuri. Ga aiki can wanda shugaban kwamitin makaranta ya nuna min, wanda za su aza shi na sun yi magana. Ga yanayi yana buƙata a yi sai zan kamar wanga. Wanga mutum guda ya shi duka, kuma shi adda hilin ga basuwa. Ga masallaci can wani mutum guda ya yi sai ya gyara shi, Alai Hashimu, na gane wurin ga. Ga makarantun ne na ana gigginawa, mutum guda na ka ginawa ya basuwa. To wai kai mi kai? Yanzu ga makaranta can za a abin nan permanent size na NCE. Gini na nan katafaren gini wanda Al'aminu ya basuwa don a yi a karanta da al'umma. Jama'a, irin wannan aiki yana da bambanci da wani. Cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baitan fil janna. To masallaci in an gina shi bai rayuwa sai akwai ilmi. To wanda ya gina masallaci an ce an gina mai ɗaki gidan aljanna. To ina na wanda ya gina makaranta da an kayo karatu don masallaci ya rayu? Min babi aula. Wani karatu na a cikin wannan hadisi kuma sashe. Wanda ya gina ma Allah masallaci, Allah ya gina mai ɗaki gidan aljanna. To wanda ya gina ma Allah makaranta don a karanta da 'ya'yan musulmi, ba ɗaya ba biyu ba uku ba, masallatai bargaja waɗanda za a tadda masu raya su. Saboda haka ashe kenan mutanen Jega, Allah ya muku gudunmuwa da jagora. Duk aikin da za a yi na alkhairi, Sarkin Kabi in ka faɗa mai, wallahi sai dai ka ƙara, amma ba ya sa ka rage ba. Sannan dama ba a taso nan Jega da cewa za a yi abu na don Allah ba, wani ya sare abin nan. In ka ga mutum ya yi haka nan, to ya hita dangi. Mutumin Jega aikin Allah an nashi, ba hana a yi aikin Allah ba. In ka ga mutum ya shiga cikin wannan ƙungiya, to ku hisai. Sannan ko ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a.